أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana yinin Ramadana na 26 yau na wannan shekara ta hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 17 ga watan huɗu na shekarar miladiya 2023. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, muna nan a suratu Maryam. Da izinin Allah subhanahu ta'ala za mu tashi aya ta 16. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهما حجابا فأرسلنا إليها فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي حي ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya a wannan aya mai albarka yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dukkan wani musulmi da yake karanta Alƙur'ani, domin umarni ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam umarni ne ga al'ummansa gaba ɗaya, matukan Allah bai nuna cewa annabin ne kawai yake ɓanta da wannan umarnin ba. Ya ce, wazkur ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wato wazkur fil kitabi, ka ambata wa mutanenka abinda ya zo cikin Alƙur'ani mai girman nan na ƙissatu Maryam, ƙissan Maryam. Bi ma'ana wazkur fil kitabi ai fil Qur'ani akwai ƙissata Maryam. Ka karanta wa al'ummanka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka karanta wa mutanenka ƙissan Maryam da ta zo fil kitabi cikin wannan Alƙur'anin naka, akwai ƙissan Maryam a ciki.
Je ka karanta wa mutanenka wannan ƙisar. Akwai ayoyin Allah a ciki, akwai abin da ke taɓa zuciya ya ƙara imani ga Allah. Ƙisan Maryam ɗin nan, ga wanda ya ji ta, to dole imanin shi ya sosu ko zuciyan shi ya taɓu in ba musulmi ba ne, ya ga ikon Allah da ƙudurar Allah da ayar Allah da zai sa mutum ya yi imani da Allah, ya samu shiriya a ta dalilin kissar. Ya kissar take ya Allah? Ya ce idhin tabazat, lokacin da ita Maryam ɗin ta nesantar da kanta, ta kaɗaitu ita kaɗai, ta nesanci ahliha, wato mutanenta, ta nesanci community, mutanen wato marayanta, communitinta. Makanan, ta nemi wani gu ta yi isolating kanta, ta nemi wani waje can ta gabas, ta gabashin garin. A sharq shine gabas. Malamai suna cewa Allahu a'alam, lokacin zamanin ta ɗin zamani ne na alfasha, na zinace-zinace ya yi yawa a community, ya yi yawa fasikanci, alfasha, zinace-zinace sun yawa. Saboda haka community ɗin da suke raye community ne ba mai tsafta ba. Saboda haka tana isolating kanta, ta zare kanta, ta fidda kanta, ta koma can gefen gari, amma ta arewa, ta gabas da garin. To nan ta yi wani ɗan rumfa haka, tana zuwa tana kaɗaita a wajen, tana bauta wa Allah, tana tasbihi, tana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yake yi kafin zuwan musulunci, ya koma garu Hira, yana isolating kanshi, ya cire kanshi, ya nesantar da kanshi daga mutanen Makka, domin society ne na shaye-shayen giya, society ne na bauta wa gumaka, na shirka da Allah, ga karuwanci, ga karuwai nan, abubuwa marasa kyau da suka saba da fitira, asalin halittan ɗan adam. To Annabi sallallahu sai ya riƙa fita ya ɗauki guzuri daga iyalin shi na Khadija, wani sa'i na kwana 3, ya je ya shiga kogon. To ita ma Maryam ɗin tana dai tsarin rayuwar baya mata, shi yasa take zare kanta, ta nesantar da kanta daga wannan jama'an, ta je can ta wuni tana ibada. Sai wani lokaci in yayi na dawowa gida, ta dawo abinta ta shiga salin alin. To ka karanta ma al'ummanka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan kissa na Maryam ɗin. Wannan yana nuna cewa ita tsaftatacciya ce, ita kamammiya ce, ita tsarkakakkiya ce. Kamammiya ce, sannan kuma mai kishin bauta wa Allah, kuma tana kishin ta ga, tana kyamanta ga ana saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman ka rayu a waje inda bai maka ba, barak ne, kiɗe-kiɗe, shan giya, mami ma su menene, ka riƙa fita ka gina gidanka can, ka ce kai ba za ka yi zaman barak ba ko bariki ko wani wurin da bai maka ba, ka je ka yi ginin ka can, ka ce kai za ka dai riƙa shigowa kana fita. To irin wannan yanayin ne wanda baya dacewa, baya macin ɗin masu tsoron Allah. To ita ma haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta da wannan imani. Fattakhadhar min dunihim hijaban, sai ta je ta gina wani ɗan shamaki, wani ɗan bukka wanda yake shamakance ta daga barin ganin mutane, ta koma can abinta. To ana nan, ana nan, nan take shiga yau da gobe, tana ibadanta, tana tasbihi, tana ambaton Allah, tana azkar ɗinta, tana wuridinta a wajen. To Allah ya ce fa'arsalna ilaiha ruhana, wata rana sai muka aika mata ruhinmu, shine mala'ika Jibrilu alaihi salam. Shine Allah yake yawan aikawa da saƙonni zuwa ga annabawa ko zuwa ga waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke so a isar da saƙo a gare shi, ko na jarabawa ko wani abu dai. Sai muka aika mata ruhana, shine mala'ika mu. Waye mala'ika ruh? Shine Jibril, kamar yadda Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin.
Mala'ika Jibril shine ruh, shine Allah ya aika wajenta don ya jarrabe ta, ya je mata da saƙo. Amma shin ya dace ya je mata a suransa na mala'ika, yanda Allah ya yi shi da halittansa cikakkiya 100% na mala'ika? Za ta iya ganin shi? Za ta iya jurewa? Idonta zai iya ganin mala'ika ƙarara? Manzo Allah fa ya ga mala'ikan nan, amma bai ƙare lafiya ba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin da ya fito daga garu Hira yana tafiya, sai ya ji murya ta kira shi. Ce, ya Muhammad, anta Rasulullah wa ana Jibril. Kai ji murya haka, ya Muhammadu, kai manzo ne na Allah, ni kuma mai maganan nan ni ne Jibrilu. Manzo Allah sassala ya kalli dama, hagu, gaba, baya, bai ga mai magana ba. Yana ɗaga kai sai ya ga mala'ika Jibrilu a zaune a kan kujera mai ƙafa huɗu ɗin nan, shine ciya, shine kursi, yana zaune a kai tsakanin sammai da ƙasa, sama da ƙasa, baya sama baya ƙasa, in between yake zaune. Manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu a yanda Allah ya halicce shi 100%. Kuma har manzo Allah ya ce ya gan shi da fuka-fiki 600. Halittan Jibrilu da yanda manzon Allah ya gan shi ya tsoratar da manzon Allah, shi yasa ya garzaya ya shiga gida, ya je ya fada a kan gado, ya ce wa Nana Khadija, zammilini, zammilini, dathirini, dathirini, ɗauko mayafi ki rufe ni, ɗauko mayafi ki lulluɓe ni. Yaya? Ta ce ina jima kaina tsoron halaka. Yau na ga abun mamaki, na ga kaza, na ga kaza, na ga wata sura, na ga wata halitta, ina ganin dai zan halaka. Tana tararrashin shi, menene? Ai irinka baya halaka. Mutumin da yake tausayin talakawa, mutumin da yake ɗaukan nauyin marayu, mutumin da yake kula da matan shi da suka matan da mazajensu suka mutu, mutum mai tausayi, mai kyauta, mai rahama, mai rangwame, mai kaza, mai kaza. Ta ambaci qualities na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsu da halayensa. Ta ce mai irin wannan ɗabi'un da halayen Allah baya tozartar da shi. Ka natsu dai ka gaya mun me ka gani. Ya ce mata gashi, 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 gashi. Ya ce to zo mu je gun kawuna Warakatu binu Naufal, yana da ilimin Attaura da Injila, yana da ilimin alkitab, Ahlul kitabi ne. Mu nemi fatawa a wajen shi game da abin da ka gani ɗin nan. Aka je, da ya ji bayani ya ce laqad ja'aka annamusu alladhi ja'a Musa. Ya ce mala'ika Jibrilu ne da ya zo ma Annabi Musa, shi ya zo maka. Saboda haka kai ne annabin wannan al'umman, kai ne annabin wannan zamanin. Ina ma a ce Allah ya dawo da ƙuruciyata in zamanto matashi, in taimake ka, in ƙarfafe ka, in goya maka baya wajen gwagwarmayan isar da manzanci nan da aka baka da saƙon Allah. Ina ma a ce ina raye lokacin da mutanenka za su fidda kai daga wannan garin. Ya ce awa mukhrijiyahum? Ya yi mamaki, za a fidda ni? Ya ce eh, ba annabin da ya zo da irin wannan abin da ka zo da shi sai an raba shi da garin shi. Wannan shine Warakatu binu Naufal. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, annabi manzon Allah kuma namiji, ya ga Jibrilu ya shiga gida a firgice, ce a lulluɓe shi da bargo. To ina ga wannan ita mace ce, kaga ba za ta iya ganin mala'ika ƙarara ba. Shi yasa Allah ya ce da muka tura mata mala'ika Jibrilun, fata matsala laha, sai ya rikide mata ya koma basharan sawiyan, ya koma mutum 100% mai cikakken halitta irin na ɗan adam. Babu wani ɓangare-ɓangare da zai nuna akwai na halittar mala'ikan, no, 100% muka rikidar da shi ya koma menene? Ya koma mutum, saboda neco ɗin shi ya dace da na Maryam, har ya samu daman communicating da ita, ya samu daman magana da ita. Amma da ta ya zo a yanda yake mala'ika, magana shi fa kalma ɗaya in ya faɗa shine irin tsawon nan da muke ji in ana damina. Kaga za ta iya ji? Ba za ta iya ba. Ya zo a necon mala'ika, ita a necon ɗan adam, A ɗan adam ma mai rauni irin na mace ba za a iya communicating ba, ba za a iya ba. Idonta dai, ƙwayan idonta, capacity ɗin idonta ba za a iya kallon mala'ikan ya zauna lafiya ba, ba za ta iya jurewa ba. Sannan kalmomin da za su fito daga mala'ikan ba irin na maganan ɗan adam ba ne, tsawa ne yadda ka ji rududududum ɗin nan. Malamai suna can irin wannan tsawon da muke ji da damina, sautin mala'ika ne mai controlling ruwan sama, ke cura ruwan yayi nan ko ya rage ko yayi nan. To ina ga a ce ga ka ga mai irin wannan muryan. To shine aka mai da shi basharan mutum sawiyan 100% daidai wa daida, komai nashi irin na ɗan adam, kafin nan ya iya miƙa mata saƙon Allah, ya iya isar mata da saƙon Allah. Ita daga ko kuma waɗansu malai suna ce basharan sawiyan, ya zo mata a mutum kyakkyawa cikakken matashi, kamar yadda hadisi manzo Allah ya bayyana kyawun Jibrilu, istala alaina rajulun shadidu bayadi athiyabi shadidu sawadi ash-sha'ri. Mala'iku suna da kyau, mai tsananin baƙin gashi ne Jibrilu, mai tsananin farin tufa, sannan la yura alaihi atharu safarin. Mala'iku suna da kyau. Da wannan ne Iblis ya ruɗi annabi Adam har ya ci ‘yar bishiyan nan, ya ce ma mana aka rabbuka an hadhihi shajarati illa an takuna malakan aw takuna minal khalidin. Ai ba wani abu ba ne ya sa Ubangijinka ya hana ka ci daga wannan bishiyar sai dai don kar ka zamo mala'ika ne. Kaga bi ma'ana shaidan ya ruɗe shi, shi ma zai zamanto kyakkyawa irin me? Irin na mala'iku, irin na mala'iku. Sannan kuma Annabi Yusuf, lokacin da suke zargin mata na gari suke zarginta ta nemi Annabi Yusuf, ita Zulaikha ɗin nan matan Imra'atul Azizi, da ta tashi ramawa ai ta gayyato su ita ma, ta ba su abinda ake yankawa, shi sai an fere shi ake ci. Ta ce kowa ya ɗau wuƙa ya ɗauka, ko ya ɗau a wannan abun da za a riƙa yankawa ana ci. Sai da kowa ta ɗauka ta fara, ya ce wa ƙala tikhruj alaihinna falamma ra'ainahu menene kabbarnahu wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Matan suka ce subhanallah, ai wannan ba ɗan adam ba ne, wannan wani mala'ika ne ma, a mala'ikun ma karim, mai daraja. To kaga duka ana ayoyin nan suna sifanta mala'ika akan kyakkyawa ne in ya zo. To annabi a wannan mala'ika Jibril da ya zo mata a basharan sawiyan, mala'ika kyakkyawa matashi cikakke irin wanda kowace mace in ta gan shi tana san shi. To sai gashi irin shi ne ya bayyana mata a can, daga shi sai ita a cikin wannan rumfan, ko mata a nesa ne da gari, ba makhaluki ba ɗan adam a wajen. Kaga da mace ne wanda ba kamammiya ba, da sai wani abu ya yi mai ya faru, tunda an ce kyakkyawa ne a haka sura mai kyau ya je mata. Amma don a nuna mana ƙarfin imaninta sai ta ce a inni a'udhu birrahmani minka, ni ina neman tsari daga Allah ya kare ni daga kai. In ka zo da wani manufa ne na sharri ko na irin wannan ta'asar da mutane suka saba yi a gari da ya sa na nesance su kai ka biyo ni, to ina roƙonka, ina neman Allah ya sanya shamaki tsakanina da kai, Allah ya tsare ni tsakanina da kai, Allah kare ni da dukkan wani wata manufa da ka zo da ita. Amma ina roƙonka in kunta taqiyan, in kai taqiyi ne, bawan Allah mai tsoron Allah ne, to dan Allah ka bar nan, ka bar nan, kama gabanka kawai. Ina fata an gane ko? Kun ga duk waɗansu hanyoyi dai da za a yi abin da za a yi ɗin dai, akwai abun nan da isolated, suna can gefe za su iya yi. To the same thing yadda ta ce a'udhu birrahmani minka, To shi ma haka Imra'atul Azizi ta yi wa Annabi Yusuf. Wa ghallaqatil abwaba wa qala da haytalak, qala ma'azallah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Lokacin da Zulaikha ita ma ta ga Annabi Yusuf, ta kwalla farai a kan shi, ya shiga ta kulle ɗakuna, ta yi komai, ta ce na baka kaina, shi ma same thing, ya ce a'uzu billah. Ko ma'azallah shine a'uzu birrahmani din, ma'azallah, Allah tsare ni, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Fisga ne na me? Na shaiɗan. Dama Allah ya tarbiyantar da mu, ya ce fa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Duk lokacin da ka ji shaiɗan ya fisge ka, ka aikata wata ta'asa, to ka ce a'uzu billahi minash shaitanir rajim. In Allah yadda zaka abun zai rabu da kai, zaka dawo normal. Ina fata an gane. To can namiji ne Allah ya jarraba da mace. Kaga da yake namijin Annabi Yusuf mai ƙarfin imani ne, ya ce ma'azallah. Nan kuma mace ne aka jarraba aka kawo shi kuma namiji, ita ma ta ce a'uzu birrahmani minka. Kaga dukkan su kenan Allah ya tabbatar masu tsoron Allah ne. Alladhina yakhshawna rabbahum, innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun azim. Kaga dukkan su dai gaibin, babu wani a wajen sai su, amma Allah ya jarrabi imanin su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce cikin mutum bakwai da za a sa a inuwan al'arshin da babu wata inuwa a sai ita a gobe kiyama, wa rajulun da'athu imra'atun zatu jamalin wa hasabin faqala inni akhafu Allah. Mutumin da mace mai dukiya, mai daraja, mai kima, mai matsayi ta kira shi, kyakkyawa kuma, zuwa ga alfasha, ya ce shi yana tsoron Allah. To kaga duk wannan sifofin, alhamdulillah, sun tabbata a kansu, lalle bayin Allah ne. Kana da ya ga kamanta masa mummunan fahimta, mummunan fahimta, sai ce a'a, ni ba irin mutanen da kike zato ɗin ba ne. A inna ma ana rasulu rabbiki, inda kike gani na ɗin nan, ni manzo ne na Ubangijinki, ni mala'ika Jibrilu ne, Allah ne ya aiko ni wajenki cewa li'ahabalaki gulaman zakiyan, umbaki ummiki baiwan gulaman ɗa, amma zakiyan, tsarkakakke, tsaftatacce, ba wanda za a same shi ta hanyar alfasha ba, ba wanda za a same shi ta hanyar alfasha ba, a riƙa kiran shi ɗan zina, ɗan zina, ɗan zina, ba irin wannan ɗan ba ne za mu baki. Ina fata an gane ko? Yawanci idan Allah ya ce mata su sa hijabi ko maza su kawar da idonsu su daina kallace-kallace, sai Allah ce zalika azka lakum wa atahar, wannan shi yafi muku tsarkaka, yafi muku kuma tsafta. Ya ce ɗa ne amma tsaftatacce, za ki same shi amma tsaftatacce ne ɗan, ba ta muguwar hanya za ki same shi ba. Ƙalar da buɗan bakinta sai ta ce a'a, kaji wata sabuwa, anna ya kuni lu gulamun, ta ya za a yi wai yau in samu ɗa, ya zamanto ina da ɗa, walam yamsasni basharun, ɗan adam bai taɓa taɓa ni ba, bai taɓa saduwa da ni ba. Saduwan ta hanya biyu: ban taɓa yin aure ba, bala a ce ɗan adam ya sadu da ni. Na biyu, ba a taɓa mun fyaɗe ba, raping, domin shi ma ta yadda ɗan adam ke taɓa mace kenan, ko ta hanyar aure ko ta hanyar fyaɗe. To ba a taɓa mun ma wannan ba a tarihi, ban taɓa aure ba, ba a taɓa mun fyaɗe ba. Sai hanya ta uku ta samun ɗa ciki shine ta hanyar karuwanci. Sai ta ce walam aku baghiyan, sannan ni ba karuwa ba ce. To ta ya za a yi wanda waɗannan abubuwa guda ukun ba su taɓa samun shi ba, ba su taɓa kasancewa da shi ba, sannan a ce zai samu ɗa? Ƙala, mala'ika ya ce, ni dai fa kazalika ƙala rabbuki, ni dai saƙona kenan, banda wani ƙarin bayani Maryam, banda wani dogon magana. Kazalika ƙala rabbuki, haka dai Ubangijinki ya ce in faɗa miki kawai.
Wa huwa alayya hayyinun, kuma baki ɗaɗin ba tare da waɗannan hanyoyi guda uku da kika lissafa ba, in baki ɗan ba ta hanyar aure ba, ba ta hanyar fyaɗe ba, ba ta hanyar karuwanci ba, huwa alayya hayyinun, ni mai sauƙi ne a wajena. Ji mala'ikan, ni mai sauƙi ne, saƙo ne Allah ya kawai. Menene fanafakhna fiha min ruhina? Ai hurawa zai kawai sai ta ɗau cikin ai kawai. Ta ce mai sauƙi ne, ke kike ganin shi mai wahala. Sannan wannan ɗan da samun cikin nakin da al'amarin da zai wakana da ke da ɗan da za a haifa, duk muna son linaja'alahu ayatan linnasi, muna son mu sanya shi ya zamanto aya ne ga mutane wanda zai taɓa zukatansu san lalle Allah yana da iko, lalle ya cancanta a bauta masa. Wataƙila da yawa ta dalilin wannan abin da zai faru da ke zai sa mutane su musulunta, zai sa su bar shirka, zai sa su koma ma Allah, su riƙe Allah a matsayin mahalicci kuma abin bauta. Sannan wa rahmatan minna, wannan ɗan da kika haifa muna son ya zamanto dalilin rahama ga al'umma. Ya warkar da makafi ko bai warkar ba? Rahama ce. Ya miƙar da guragu ko bai miƙar ba? Wannan rahama ce. Kurame ya warkar da su ko bai warkar da su ba? Ya yi rahama ce. Ɗa ya zamanto mai rahama. Sannan annabi ne na Allah mai wa'azi, mai kiran mutane, rahama ne ga al'umma. Duk annabin da aka aiko shi zuwa ga mutanensa, to nan manzon da annabin rahama ne ga wannan particular al'umman da aka aiko shi. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi da aka aiko shi ga duniya gaba ɗaya, sai Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina ne, kai rahama ce ga dukkan duniya. Su kuma waɗancan annaban da aka aike su zuwa ga waɗansu al'umma, to su rahama ne ga wannan al'umman idan suka yi me? Suka yi imani da shi, suka bi shi. Kun san wace aya Allah Maɗaukakin sarki ke so ya nuna mutane a nan? Yana so ya nuna wa mutane ayan da ta fi ta jiya. Ai jiya kissan Zakariya muka yi. Zakariya shi matan shi juya ce, matan shi juya ce. Sannan shi kuma ya kai shekarun da ba a haifan masa, haifan ma irinsa ɗa. To yanzu wancan a bawa mace juya da ba ta haihuwa da mijinta wanda shekarun haihuwansa sun wuce, amma Allah ya yi iko suka haihu, ba aya ba ce? Aya ce, amma ayan sai da namiji da mace suka sadu tukuna, wanda ba a haifan wa irinsa, ita ma irinta ba ta haihuwa, amma an samu eye contact tsakanin namiji da na mace kafin ya samu ɗansa Yahaya. Wannan aya ce ta ba mutane mamaki. To yanzu kuma ana so a je wata aya ta gaba da tafi wancan. Yanzu ana so a samar da ɗaɗin ma without contact tsakanin namiji da me da wace ce tafi girma? Exactly. In wancan ta zamanto tana da ban mamaki ta Zakariya, mace mai juya juya ce ta samu ɗa. Sannan shi Zakariya yadda ta ce ita wa mra'ati aqir wa qad balagtu min al-kibari itiyan, amma an ba su ɗa. In wancan yana da ban mamaki ya zamanto aya ce, to yanzu Allah yana so ya kawo wata aya kuma babbar aya da take sama da wannan. Mu haihuwan ma ba tare da haɗuwan namiji ko mace ba, wanda ya fi ma maganan juya a nan ma ban mamaki ko? Ya fi maganan ma wanda ba ma a haifan masa ma mamaki. To yanzu a haifin amma ba ma saduwa ma na ɗa balle na uba. Domin ita duk hanyoyin da ta nuna ake samun ɗaɗin ba ta da su, ba ta taɓa yin aure ba, ba a taɓa mata fyaɗe ba, sannan ba karuwa ba ce. Duk hanyoyin da za a bi a samu ɗan babu su a tattare da ita. Sai aka nuna za a bata.
Za a bata. Gara wancan juya ce, wannan ba a haifan masa, amma an samu haɗuwar namiji da na mace. To wannan sai ya fi wancan mamaki. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wali naj'alahu ayatan linnasi, mu sanya wannan aya ce ga mutane da ta fita Annabi Zakariya da matansa ban mamaki. Wa rahmatan minna, kuma rahama ne a gare mu, abinda za a haifan rahama ne ga al'umma, rahama ne ga mutane. Ke ma rahama ce a gare ki a ce mahaifiyar annabi, mahaifiya ce ta annabi, mahaifiyar Annabi Isa. Ke ma rahama ce, ke ma daraja ne, ke ma girmama ki aka yi. Za ta yi magana ce ke kana amran maqdiyan, ki shiru, amma zartar kawai, babu wani dogon magana. Wannan al'amarin already amma zartar da shi kawai, ya wuce, ya zama to in past. Mu je.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني، قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Rutaban tusaqit.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن، فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Na'am, nan take kawai fanafakhna fiha min ruhina, sai mala'ika ya yi busa kawai, ya hura kawai ta yi ciki. Fahamalatu, nan take ta ɗau ciki kawai, ta ɗau ciki. Duk wannan abun fa ya faru a yini guda ko rabin yini, domin ta fita ne kawai ta je zuwa wani ɗan lokaci ta gama wuridinta, abin da ta saba yi, ta dawo gida idan can waje ya lafa. To duk wannan abun da samun cikin da haihuwan da menene duka fa a cikin waɗannan 'yan awowin ne, duka a cikin waɗannan 'yan awowin ne. Fahamalatu, nan take sai ta ɗauki wannan cikin. Fantabazat, sai ta take nausawa ta bar inda take kuma ta sake nausawa bihi makanan, wani gu ƙasiyan mai nisa, ƙasiyan mai nisa. Shi yasa ake ce baitul menene, almasjidul aqsa, aqsa daga qasiyan ne, waje mai nisa. Ta bar wannan inda abun ya faru da ta ɗauki cikin, sai ta yi nesa kuma wani gu can mai nisa. Fa'aja'aha al-makhadu, sai kuma naƙuda ya zo mata. Al-makhadu, naƙuda ta zo mata. Ila jiz'in nakhlati, sai ta samu gindin wata bishiya ta dabino, sai ta zauna ta jingina, ta jingina a wajen. Kun san akwai ɗan inuwa haka Na ganyen bishiyan dabino da menene, sai ta zauna a ɗan wannan wajen, sai naƙuda ya zo mata. Within awowi kawai, mintuna kawai, daga magana kawai, ana gama magana sai ciki, daga ciki kawai sai naƙuda. Ƙalar, sai da buɗan bakinta he ta ce, ya laitani, wayyo Allah na, kaitona, ina ma da mitu ƙabla haza, ina ma da na mutu tintini kafin unga wannan rana mai kama ta yau, kafin unga waɗannan abubuwa da na gani, kafin ungamu da waɗannan abubuwa, ina ma da ni Allah ya ɗauki ra'ina tuntuni ma, wa kuntu nasiyan, un zamanto ma abun mantawa, mansiyan, wanda aka mance da ita. A ce eh, an taɓa haihuwan wata yarinya sunanta Maryam, ta taɓa ina tuna mana ta, wallahi na manta. Amma da a ce tarihin duniya ya rubuta wannan, duk inda aka je an sanni, duk littattafan samaniya an rubuta wannan, kai kai kai, ina ma da ban ga wannan ranan ba, ina ma da ba a yi ni ba, babu ni ma, an yi ni an mance da ni, na zamanto mantacciya da aka mance da ni ma, tarihi bai ma rubuta wannan event ɗin ba. Ina fata an gane. To kuma ku duba yanayin da ta je, wataƙila ta je da ɗan guzurin ta kaɗan, ɗan shayi haka, wataƙila da ɗan biredi, ta je ta dawo ne kawai. To yanzu ga laulayin ciki, ga naƙuda, ba wani kusa, kuma itan nan fa budurwa ce, bata taɓa miji, bai san da ta, bata san ma ya za ta ma tattala yaro ba. Ga jini, mai naƙuda dole sai akwai unguwan zoma, nurses, kaza da kaza da kaza kusa da ita. Bata taɓa experiencing haihuwa ba, ko ba bazaura ban da za a ce ta taɓa haihuwa, no. Lam yamsasha basharu, ɗan adam bai taɓa taɓa ta ba. Ya za ta tattala yaron? Ba a haihuwa sai an tanadi menene? Kayan yaro, sai ai ma yaro wanka, sai ai wa mai jego wanka, sai an tattali yaro an wanke shi daga jini, an masa menene, ina kayan haihuwa, ina hula, ina riga, ina wando, ina za a yanke cibiya, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Duk ita kaɗai aka bar da wannan, duk ita kaɗai aka bari da wannan. Shi yasa ta yi burin ina ma da ta mutu tintini. Sannan ga abin da yanzu ta je gari da jariri ɗanye, eh? Ana ganin ta ustaziya, ita tana gudu ma society ma saboda halin da suke, tana gudu ana ce masa ustaziya, ustaziya. Yanzu kuma an je can inda aka je an yi aika aika, an dawo da jariri, tana tunani yadda za ta yi confronting mutane. Dama magana kuma an fi takalan wanda ake ganin shi da tsoron Allah, an fi takalan wanda ake ganin su gidansu na waliyai ne, masu tsoron Allah, malamai ne, an fi takala. Ɗan laifi haka to za a mai da shi kamar masallacin nan a girma. Duk tana tunanin irin wannan. Ga ta mace ba za ta iya ɗaukan irin waɗannan tension ɗin ba kuma. Shi ne ta yi burin mutuwa. Fanadaha, sai ta ji an kira ta min tahtiha, daga ƙasanta can kwari, wani kwari mala'ikan yana nan, sai ya kira ta ya ce, Allah ta hazani, kada ki baƙin cikin komai. Baƙin cikin ya za ki da ɗan, baƙin cikin ya za ki tattala shi, baƙin cikin ya za ki shiga gari da shi, baƙin cikin takalan masu takala da menene, kada ki baƙin cikin komai, mun ɗauke miki wannan. Ki je kai, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ga nan ƙasan ki kaɗan, ki ɗan matsa kaɗan wajen wannan bishiyan dabinon, Allah ya sanya miki ga wani ɗan kududdufi, rafi a nan. Ki je ki wanke ɗan, ki yi wanka, ki sha daga ruwan, ki yi wa ɗanki wanka, ki tattala shi, ki gyara shi. Wannan kuma dabinon da take wa huzzi, ki ɗan girgiza wannan bishiyar dabinon da kike zaune a ƙarƙashinta. Tusaqit alayki rutaban, akwai waɗansu ‘ya'yan dabino wanda ake kiran shi rutab, wanda ba wanda ya nuna ya yi tauri ya ƙeƙashe ɗin nan ba, in between, wanda ake cin shi da garɗin nan.
Wanda ake cin shi da garɗi. To ya fi shiga jiki, ya fi abin yana da sinadari, yana da sinadari. Kun ga yanzu ta haihu ai tana fama da lagwancewan jiki da mutuwan jiki da menene, sai ya ce ta ci dabino irin rutab. Shi yasa manzo Allah sassala ya zaɓan mana shi a azumi, irin wannan ɗanye-ɗanyen yake ci, idan bai samu ba ya ci busasshen. Shi wannan ɗanye-ɗanyen ya fi shiga jiki. Malamai suka ce dabino yana da saurin ba abin da za kana cin shi kana haɗiye shi, maza ya kama aiki a jikinka, ya baka duk abin da ake so, sinadari na kuzari, na ƙarfi, na menene, waɗansu vitamins menene. Na shiga gonar likitoci fa, ina fata an gane su mun ahuwa. A littattafai aka ce shi yasa manzo Allah sallama kaga mutum yana ai azumi na lagwanta mutum, ya lagwanta ka, wani kaga kawai yana tafiya kaman ba ƙashi, kaman ba ƙashi a jikin shi ma malam. Wani ma sahur ɗin ma ya escaping masa haka kawai ya abun nan, kaga zai gamu da lagwancewan jiki. Sannan wani duk da haka zai ɗan fita sana'an shi na buge-buge. Wani zaka ga burkilaya ne yana buga siminti, yana buga bulo, yana kwaɓa yashi, ya samu na buɗe baki, duk yana yi. In addition ga azumin kuma. To kaga dole jiki na lagwancewa. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya zaɓan mana dabino. Kana cin dabino kana haɗe shi ma malam, sai ka ga kayi activating in jikinka, energy jikinka da kuzarinka ya dawo. He ka ji ka kana da ƙarfin da za a iya bugawa kuma a yi tarawihi, a buga kuma a data hajjudi, wani duk yana haɗa su, kuma a buga a zo tafsiri. To shi yasa aka ce ta ci dabino, za ta samu ƙarfin jikinta, energy, kuzarinta, komai ɗinta zai dawo normal. Ina fata an gane ko? Zai riƙa zuzzubo miki, tusaqid alayki, zai riƙa zuzzubo miki rutaban, irin wannan dabinon a ɗanye ɗanyen nan, janiyan, gashi a abun a tsinkakke, gashi nan fresh, ki ci kawai. In ya zubo ya ce mata fakuli, ki ci, washrabi, ki sha daga wannan ruwan, wa ƙarri ainan, ki kwantar da hankalinki, ki natsu kawai, ki ta kallon jaririnki da bai wanda Allah ya baki kawai, ki natsu, baki da wani problem. To yanzu an san za ta je gida, kuma an san tsoronta da fiya ɗinta, ya mutane za su tare ta. Ya ce fa in ma tarayinna minal bashari ahadan, idan kika shiga gari da jaririnki kina riƙe da shi, kun san akwai 'yan takala, akwai 'yan takala, abun nema dama babu shin ɗin ma an samar da shi. To ballantana yanzu kuma abun neman ya samu, za ka riƙa jin version, different version, version, kowa da inda yake faɗa. A irin wannan ne za ka ji wani ce, ku ai ba ku lura ba, ai ni na daɗe da ganinta da cikin ma. Za ka ji different version na mutane, sai abu ya same ka. Wallahi tallahi za ka ji wani ce, Allah sarki, ai na daɗe da ɗago shi, ai ni na yi shekara 3 da ɗagowa ne, ai na shekara 3 da gano shi, ai bai fa taɓa saninka da wani abu ba, ai ni dai na yi shiru ne kawai kar in yi magana a ce hasada ne da ni. Haka haka za ka ji wannan, ai na daɗe da gano, ai ni akwai wanda ya gama cikin ma wata 6 ma da suka wuce ma an ganta da shi, kaza da kaza da kaza. To ‘ya'yan malaman kenan, ai a riƙa damunmu da wa'azi, ƙala Allahu ƙala Rasul, su kuma sun kasa yi ma nasu wa'azi. Nan ake wucewa ana lulluɓe ustaziya ustaziya. Shi yasa muke ce muku, shi yasa ni ba na sa hijabi, don imani a zuciya yake. Ga masu hijabi ma abin da masu kai. Irin nan za ka ji abubuwa da yawa. Dama ko yana kulle da shigan musuluncin da kake yi, da riƙonka da musulunci, da sa suturan na musulunci, da kuma yanda ka abin nan, duk sai an soka. Dama yana kular da wani. To sai ka riƙa jin ana ba da labaru. Sai mala'ikan ya ce mata, fa imma tarayinna min albashari ahadan, duk wani mutum da kika gamu da shi da zai miki magana, in ya miki magana, faƙuli, ki ce masa, inni nazartu lirrahmani sauman, na yi wa Ubangiji na alwashin ba zan yi magana ba. Kawai ki gaya masa, Ba magana. Na yi alwashi, ba magana. Falan ukallima yauma insiyan, ba wani mutum da zan yi magana da shi. Na yi wa Allah wannan alkawarin. Ina fata an gane ko? Wannan shine tura suke ce silence is the best answer to a fool. Very good. Wato mutum yayi ta taɓo ka, yayi ta taɓo ka, yayi ta taɓo ka, yayi ta takalanka, ya ji baka faɗa mai komai ba, ya fi ƙona masa zuciya. Idza nataqa safihu fala tujibhu, fa khairun min ijabatihi sukutu, yazdadu safahan wa tazdadu sukutan. Menene? Fa inna menene sabraka qatilu ne ko ga baitin nan. Yace idan wawa ya maka magana yayi ta takalanka, kai gum da bakinka, kar ka bashi amsa. Yana ƙara wauta kana ƙara shiru, yana ƙara wauta yana ƙara shiru. Yace kaman wuta ne wanda take son ta samu abin da za ta ci, ba ta samu makamashi ba, sai ta koma cin kanta da kanta haka. To wannan maganin masu takala kenan. Amma idan ka ce duk duniya suna magana a kanka, kowa sai ka ba shi amsa, wallahi za ka taɓu, za ka taɓu. Hawan jini zai kama ka, hawan jini zai kama ka. Ina fata an gane ko? To yanzu ko da za ka yi menene, za ka yi posting a Facebook, ka ce jama'a a ji tsoron Allah, a riƙa kiyaye amana. Kaga kalmar da ka faɗa? To ne ya ce kai yaushe ka kiyaye? Wani ce a'a, to kai ka ci wata amanar ne? He ka ji baƙaƙen maganganu fiye da kima. Wataƙila masu gaya maka wani waye ne ya yi maganan kawai zai kalla, ah, malam wani ɗin nan ne. To wannan maganan da kace ku ji tsoron Allah, ku riƙe amana, to wani akasinta zai riƙa gaggaya maka maganganu kaman zagin shi kai. Wani out of hasada ya san ka, wani kuma dama ya tsane ka, ba kuma bai taɓa zama da kai ba, ba ku taɓa ma mu'amala ba. Wani kuma har ya duba kai daga ma wace ƙungiya ka fito, wani ya ga menene menene menene, sai ka ji wani sai ya yi layi 10 akan wannan kalma biyun da ka faɗa yana zagi, yana zagi. To haka. To idan ka ce kowa sai ka bi zagin shi, ka yi comment, ka yi mai da martani, ka ɗauka na wannan ka mai da, ba ka ma da aikin yi. Baka kai ka gamsu kalma mai kyau ka faɗa, Allah ya yarda da ita, manzo ya yarda da ita, eh, kar ma ka kalli comments. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kawai ina fata an gane. To itan za ta samu mutane, za a yi taron dangi a kanta, ta je ta zo da jariri, shine ake ce mata duk wanda ya taƙale ta, ta yi gum da bakinta, kada ta yi magana. A yi magana, a yi magana, ta yi gum. To a gaji, a gaji da magana. Ina fata an gane ko? Faƙuli inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Za mu dakata a nan. So yanzu mala'ika ya gaya mata yadda za ta fuskanci me mutanenta in ta shigo gari da jariri. To gobe za ta shigo garin da jaririn. Za mu ji yadda za a yi takalan, za mu ji ita kuma irin menene raddul fi'il da za ta yi. Ina fata an gane ko? So za mu dakata a nan. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu karanta tambayi, muka gama mu sanar da ku gobe za a rufe. Dama muna rufe on 27th of Ramadan, kwana 2 kafin me? Kafin Idi. Kwana 2 kafin a yi sallah muke rufewa. Domin akwai masu tafiya su yi sallah a garuruwansu, akwai masu tafiya, akwai masu zuwa hidindimunsu. An samu kwana 20 da nawa da bakwai ana jin ayoyin Allah, alhamdulillah. Abinda ya rage kawai a aiwatar da su a aikace. To kafin mu je tambaya, mun yi baƙo, kuma shine AIG na zone 14 ne ko nawa? 14, AIG Ahmad Abdurrahman. Kowa sun san shi, da ya yi commissioner of police a nan, ya yi operation, ya yi abubuwa da yawa, ya riƙe mukamai a nan da yawa har Allah ya kai shi matsayin AIG. Shine a police college, a police academy commandant na can.
Ai Allah Ubangiji ya kawo mana shi, ya kawo mana ziyara. Ban san ko yana da kalma ɗaya ko biyu ba, ko sai gobe wajen rufe tafsiri in zai zo. Yawwa, kuma yayanmu ne a Jos, yayanmu ne a Jos, ga ruganmu can, ga gidansu wajen abin nan, wajen haifan ɗin nan, in ana jin haifan wajen Kuru Karama, Plateau Polytechnic, asalin inda suke na mumuna nan sama Barikin Ladi. To yayunmu ne, magabatanmu ne a Jos. Allah ya sa suka shiga wannan aikin, sun kai har matsayin Assistant Inspector General of Police. Mu kuma muna nan ɓangaren wa'azi. Allah saka kuna dariya kenan. Allah ya albarka. Suna tare can boda, muna tare nan bodan akida. To a haka ake tafiya. Allah Ubangiji mana muwafaka. Insha Allah gobe Allah zai kawo mana shi, za mu ji dukkan kalma da zai faɗa gurgudo wanda ta sauƙaƙa. Shi ma ya rufe tafsirin shi kafin ya zo, shi ma ya yi tafsiri ya rufe. Ina bin tafsirin, na manta ma wace sura ce. Allah Ubangiji ya yi albarka, Allah sa a yi aiki da abin da ake ji. Bari a karanta abin da ya sauƙaƙa da izinin Allah subhanahu ta'ala. Tambaya ta farko tana ce, assalamu alaikum, Allah ƙara malam imani, ikhlasi da ilimi, amin, da duka al'umman musulmi. Malam, ina baran addu'a daga al'umman musulmi gare ni tare da mahaifiyata da ‘yar uwata. Allah ya magance mana dukkan matsalolin da suke damunmu, har da matsalar ciwon shafan aljanu. Allah Ubangiji ya yaye, Allah kuma ya sa kafara ne. Kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya sanya mun albarka a auren da zan yi, kuma ya buɗe mana ƙofofin alheri, ya kuma kare mu daga dukkan sharri. Allahumma amin. Ga sadaka a saka a asusun masallaci, ba a aljihun mai addu'an ba. Ta za a sa Malam Yusuf, ku sa asusun mai abin. Ni zan yi addu'an kawai insha Allah. Allah Ubangiji ya yi albarka. Allah Ubangiji ya yaye muku matsalolin da suke damunku. Allah Ubangiji ya sa kafara. Musulmi ya zamanto mai tawakkali, mai ƙarfin imani idan Allah ya jarrabe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza arada Allahu bi abdihi khairan yusib minhu. Duk idan Allah yana nufin bawansa da alkhairi, zai riƙa jarraba shi da jarrabawa, zai riƙa tattaba shi, ba zai bar shi a haka ba. Sannan kuma ka yi yaƙini cewa duk abin da ya same ka daga Allah ne. Kar ka yi tunanin ɗan adam ne ko ka riƙa rifarin ɗin shi zuwa ga ɗan adam. Mutum ya zamanto imanin shi da tawakkalin shi da dogaron shi ga Allah ya zamanto yana da ƙarfi a lokacin da Allah yake jarraban shi. A nan ne zai riƙa samun ladan wannan jarabawan, kuma Allah ya yi masa ya mai da al'amuransa su zamanto masu kyau. Duk abin da ya samu mutum daga Allah ne, a riƙa samun wannan. Kuma auren da za ka yi, Allah ya haɗa ka da wanda za ta zamanto alkhairi a gare ka. Na? Mace ce? To, ya zamanto alkhairi a gare ki, ga rayuwanki da addininki da ƙarshen al'amuranki, ya tsare ki, ya tsare mu, ya tsare dukkan al'umman musulmi daga sharri. Kuma duk masu wannan niyyar na auren, Allah Ubangiji ya ba ma kowa wanda zai zamanto masa alkhairi ga addininsa da rayuwansa da kuma ƙarshen al'amuransa, ya biya ma kowa bukatun shi na alkhairi. Allahumma amin. Sai ta biyu tana ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya shaykhana, ana talibun fi hadhihi al-kulliyati mubaraka. Wannan ya bani aiki kenan, zan yi larabci kuma in fassara. Ya ce ni ɗalibi ne a wannan makaranta mai albarka. Wallahi ana uhibbuka, wallahi na rantse da Allah ina son ka domin Allah, wa jami'al mudarrisin, da dukkan malamai da suke wannan waje mai albarka. Allah Ubangiji ya muku albarka da dukkan ƴan uwana ɗalibai masu albarka da dukkan ƴan uwa musulmi. Allahumma amin. Ahabbaka Allahu fil ladhi ahabbtana fihi. Allah ya soka akan abin da ka so mu akan shi din. Yace insha Allah, in Allah yadda kuma, sa'usafiru ila al-mamlakati al-muttahida, zai tafiya zuwa ga United Nation can a UK ko? United Kingdom, New York.
Yawwa, ok, United Kingdom, Almamlaka Kingdom. Zai tafi British ba da shaharin wa nisfin, bayan wata ɗaya da rabi nan gaba insha Allahu, saboda zai je ya karanta PhD ɗin shi. Allah Ubangiji ya maka albarka, Allah kai ka lami lafiya, ya dawo da kai lami lafiya. In ka je ɗin, ka haɗu da ɗalibai musulmai da suke can, wanda suke ba da gudunmawa wajen da'awa da karantar da al'umma, kai ma ka ba da naka gudunmawan. Kuma zai tafiyan ne tare da matan shi, yana neman addu'a daga gare mu gaba ɗaya, har da ni mai magana. Allah Ubangiji ya yi albarka malam. Muna alfahari da ɗalibanmu su kai wannan matsayin, su je su yi ta karatu, su kai digiri digirgir digirgir, su dawo su zamanto wani abu wa al'umma, alkhairi ga al'umma duk wani fanni. Alhamdulillahi, muna alfahari da wannan, muna gode wa Allah da wannan. Tunda muka kafa wannan center ɗaya yau shekara 23 kenan, ta yi producing likitoci, ta yi producing injiniyoyi, ta yi producing sojoji, ta yi producing 'yan sanda, dukkan wani ɓangare da ka sani. Muna gode wa Allah a bisa wannan. Ku riƙe amanar Allah, ku riƙe addini, duk inda kuka je ku yaɗa shi. Allah Ubangiji ya muku albarka. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da ad-din ya qawi ya azizu ya rabbal alamin arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.